Akwai magana ina so mu yi ta yanzu. Shi wannan na Dutsen Ma, ka ce ya saki matarsa Bafulatana?
Ya saki matarsa Bafulatana, dama matar shi ma biyu ne. Amma ta sun haihu 'ya'ya biyu da ita. Yau amma nan yake zuwa sai mu dora masa kaya, irin mai lodin ɗauka kaya ne haka. To muka dora masa kaya ya tafi. To kullum yana zuwa dai ina danna mai haka, yana kaza, yana ca na Kaltume na Kaltume. In ya zama mana kala dai in ya gani a ca a na bai ga na Kaltume ba. Da abun bai shige shi ba. Da zancen bai shige shi ba, amma da zancen ya shige shi. To da ya zo yana ca jama'a ban ga na Kaltume bai so ba. Ban ga na Kaltume ba. To abun har ya zo ya shige shi. To sai da ya je gida, da ya je gida Dutsen Ma, to wannan abubuwan da ake karanta mai kawai sai ya ga kuma abubuwan da ake karanta mai gaskiya ne. Sai ya ga matarsa waccan da take tsatsan da take ƴaƴansa ga sanan dai ana zuwa da an san dama wannan zare gidan wanci. Amma wannan da ya aura Bafulatana ta haifi ƴaƴa guda biyu, wallahi babu su da alama kwata kwata ce da alamun gidansu. Yace shi wallahi dalilin wannan abun yasa ya bata, sai da aka samu wani rigima ta haɗa su kawai sai sake ta.
To yanzu ina to dakata, ya sake ta, ina ƴaƴan suke?
Ƴaƴan sun bi ta.
To ai ya kashe miciji bai sara kai ba. Sai ya ebo ƴaƴan, a'a, sai ya ebo ƴaƴan nan an yi DNA test. Ka ce masa ba ce zai ce ai DNA ba. Ce zuwa zai yi ya ce ƴaƴan su zo su ana biki su zo su wannan ya dawo da ita da dabara. Idan aka zo ya kai su asibiti a ɗauki jininsu a yi DNA test. Idan ƴaƴansa ne to la haula wala quwwa, in ba ƴaƴansa ba ne ce to waɗannan ba ƴaƴana ba ne, ga kuma DNA, amma kar i bata original, ya photocopy ya bata na DNA, ce ba ƴaƴana ba ne, ba ni ba su, ko ranar gobe kiyama kar ki neme ni. Ya kuma faɗa ƴaƴan kai ni ba ubanku ba ne, ku tambayi uwarku wace waye ubanku. Wannan dole ka faɗa mar wannan abu, in ba haka ba zai riƙe ƴaƴa shegu ba ƴaƴansa ba. Dole kaga a yanzu a mazannin ƴaƴansa suke, ko ba haka ba?
Haka.
To amma baka faɗa mar ba DNA test?
Eh, yanzu zan sai ya sake da ai yana dawowa tunda yana ɗaukar mana kaya, yana dawowa kamar satin nan zai dawo, Allah da nan zuwa kwana 3 sai ya shigo.
Akwai odiyon da wasu suke faɗa sun yi DNA test an gano ƴaƴan ba ƴaƴansu ba ne, da akwai agonka?
Eh, akwai a gona.
Da akwai wannan na ɗan uwan mai ƴaƴa biyar, da akwai na babbar baran nan mai ƴaƴa biyu, da akwai na ɗan uwan mai mace ɗaya wanda suka yi shekara 40 da aure wanda ɗansa ike dukansa, duka kana da su?
Duk yana da wannan, ina da wannan duka.
To ka buɗe masa.
Ai da shi ne. Eh, zan buɗe masa insha Allah. Ai da ya zo lokacin nan bai jin daɗin ma, yana magana bai jin daɗi kwata kwata. Kin san abun sai ka fara gaya mutum abun bai jin daɗi, kala bai jin daɗi, amma naci da kunna abun ko mutum yadda ko gashe da ka danna ka buɗe kuma rediyo. To wannan nacin mutum zai tsaya ko shi kai ga dace. To wannan da ya dace ce wannan maganar wani ba ta da kamar gaskiya ba. To kin ga ya fara shigowa ko?
To akwai ɗayan da kace shi ma ya saki matarsa, shi kuma ɗan ina ne?
A wannan garin mu ɗaya, abokina ne wallahi.
Eh, shi kuma me dalilin sakin matar?
Shi kuma dalilin da ya sake matarsa, da ya zo ne ya same ni. Nake ce mai ai kaji kaji kaji, ce mai da albashir da zo ke ce mai ya aure Bafulata na ai. Yace wanda labari, ya ce wallahi na aure Bafulata na ina ko tsamaye a can ya aure Bafulata na din. Yace to kai ina Bafulata na? Ina kai ina auren Bafulata na? Yace wallahi wani kaddara. Nace ai Fulani yanzu ba auren su ai. Kana da matanka biyu na asali, ina kai na auren wannan Bafulata na? Nace to yanzu matanka biyu suna ina? Ce suna gida. Nace to kaji. Nace to kaga ai wannan cin mutunci na ga masu ƴaƴa can wanda suke matanka masu ƴaƴa ka ɗauko wannan. Nace amma saurara ka ji, ai yanzu an hana auren Bafulatana. Shi yasa suke shiga cikin gari suna ce a aure su, aure su, a aure su, a aure su. Kai kuma ka gani ka je ka aura. Nace to saurara ka ji. Sannan ne ya ji, to da ya je dama abin da ya fara haɗa su ruwan wanka ya haɗa su hajiya. Ruwan wanka. Ta ɗauki ruwan wanka ta kai magewayi, ba ta yi ruwan ba su yi zafi ba. To shine haɗa ce ya za ki zo ki ɗauka min ruwan wanka ba ruwa ba ki sa min ruwa masu zafi ba, ki kai min ruwa masu sanyi. To wallahi dalilin kenan dama da kulli a zuciyarsa kawai, wallahi dalilin kenan sake ta.
Da kyau.
Yace eh dalilin kenan kawai sake ta.
Dama neman yadda zai sake tan ike yi.
Eh, dama yace mata ba ta da albarka ta maida. Da take shegiya ce tsinanniya ta maida mai. Yace to shikenan sai na ga in ni da ke wanda ya auri wani. Ta ce mai ya yi nono fari, yace to shikenan. Ya je ya rubuto ya mika mata. Ga kuɗin mota nan 30,000 ki hau ki koma gida.
Yawwa.
Yawwa, ga kuɗin mota nan 30,000 ki hau, ya 30,000 zan kai ki. Wallahi haka yi mata kuɗin mota 30,000 ta wata koma gida.
Yanzu tana hanya, ko ta kai Zamfara ko yaya, oho.
Kenan sakin ma a jiya aka yi shi kenan?
Eh, a jiya aka yi. A jiya aka yi, jiya ƙarfe, a jiya da safe ya sake da ƙarfe 4 na yamma ta hau mota tafi.
Yani ran 22 kenan ga watan 8 shekara ta 2025.
Eh, ya ce wallahi wani na huta. Ya ce ka san Allah wani kamar an cire min kaya. Yadda ka san an cire min kaya, kuma take yanke na kira mata na, nace su yi haƙuri abin da ne musu, na saki wanci. Take yanke ce na kira mata na, nace duk abin da ne muku yi haƙuri. Wancan na sake ta, tana hanya gida.
Allah sarki.
Eh, ya ce na sake ta wallahi.
Matan nasa bi Hausawa ne?
Eh, biyu ne Hausawa, eh.
Kuma me suka ce bayan Allah, me suka ce?
Wallahi. To wannan tsakankanin su ne da
Wannan tsakankanin su ne. To amma wannan labari ne wanda gaskiya za mu yi amfani da shi domin irin waɗannan maganganun suna da muhimmanci sosai. Mi playing ɗin su.
Allah da in dai muna yawo mu zo mu faɗa hajiya ko ta ina, na rantsa Allah dai na haɗu Bahaushe kana ta, wallahi sai na saur ne karɓar shegiya, na rantsa da Allah sai na sa maka abin da zai, wallahi sai ka sake ta.
Yo, ga hujjoji nan, ga dalilai nan.
Ga hujjoji nan daban.
Ga hujjoji nan, ga dalilai nan.
Me an na aure anan? Wallahi na ga mace me an na aure anan. Yace wani wallahi kaddara, yace in ka zo Tsamaye ga sunan da yawa, a aure mu, a aure mu.
Haka suke faɗa.
Tsamaye gabacin mai lalle, yammacin mai lalle, wallahi yace ga sunan an kashe musu maza, a aure mu, a aure mu. Sai ka samu wani ce a wani a taimaka musulunci, musulunci wani kai ba musulunci yaudara ne. Nace yaudarar ka ne ake ta yi.
Amma banda shashanci, ga matan Hausa da aka kashe mazajen su, su taimaka ƴan uwansu ba su taimaka wasu Fulani su ce musulunci ka musulunci ya cuci Bahaushe.
Ya cuci, nace yaudara ne. Duk uban da ya gaya maka wannan magana, nace wannan musulunci shi kai mu ƙasa, shi ya sa muka bar gidajen mu. Nace wannan musuluncin da kake gani ake cewa musulunci musulunci shine ya sa muka bar gidajen mu, mun kai bayan gudun hijira.
Wallahi shine fa.
A nace shine wannan musulunci shine ya kai mu haka. Kar ka ji wani kakka daɗa ka rage. Nace to yanzu tsaya, musulunci mutum na musulunci ɗauki bindiga ya harbe ka, kuma musulmi ne. Nace in ya muri ne ya ɗauki bindiga ya harbe ka.
Ba ma haka ba, ba ma haka ba, ya ɗauki wuƙa yana la ilaha illallah, kai kana la ilaha illallah, ya yanka ka.
Ya yanka ka. To wani musulunci kenan?
Kuma a zo a yi zancen musulunci?
Babu. Nace kakka yadda duk wani abin da kai zana maka bayanin musulunci. Ni wani magana musulunci na riga na aje ta gefe. Wallahi kana son ma mu saba da kai ka fara kawo magana musulunci, yanzu za mu samu matsala da kai kwata kwata. Kar ka kawo ma magana, in dai kana son mu shirya da kai mai magana, to kar ka kawo magana musulunci, kar ka kawo. Amma kana ɗauko magana musulunci ka ɗora, to mun samu matsala da kai.
To ai yaudara ce. To ai da wannan kalmar ake bautar da kwakwalwar Bahaushe.
Nace yaudara ne. Nace ka gani tun da Allah sa ni, nace Allah ya sa ma'aifina kai ne makaranta, na yi karatu, ni bai kai ni ga kowa ba. Nace ka gani da Hausawa kai ne karatu a hannunsu. Da Hausa kai ne karatu a hannunsu.
Shi yasa kwakwalwar taka ai take da tsafta. Da gurin Bafulatani da yanzu ka zama Bafodiyo.
Eh, bai duk abin da wallahi da Bahaushe haka ke karantar da ni, nace haka kanan uwa ta kuma zo ne karatu inda hannunsa. Amma ni ban taba karatu a hannun Bafulatani. Kuma in Allah ya yarda ban karatu, ba zan taba barin wani ya je karatu a hannun Bafulatani ba. Wallahi ba zan taba bari ba, in dai Bahaushe ne wallahi za ci cire ɗanka. Cire ɗanka zai hallaka ma da wallahi.
Ai ta luwaɗi da yara.
A to zai hallaka ma da.
Ko ma a yanka su a gashe a cinye. Gashi nan mun gani.
Shi ya sama hajja nake zargin ɗan Chadi. Wai ɗan Chadi ko ba luwaɗi suke yi da shi ba?
Wallahi.
Wallahi ni zargin da nake ga ɗan Chadi, da wuya ɗan Chadi in ba luwaɗi suke da shi ba.
Mataimakin gwamnan Sokoto ko?
Eh, Allah ya sa yana ji na. Ni wallahi tallahi hajiya, tunanin da nake yi, waɗannan mutanen da suke makale ma waɗannan tsinan da wuya wallahi in ba luwaɗi ake da shi. Tunda la'anannu ne.
Iyadu billah wa iyadu billah.
La'anannu ne wallahi, la'anannu ne, tunda kin ga ba su iya waye al'umma su komai. Ni wallahi an ce ɗan Chadi ba luwaɗi ake ci, wallahi ban ci a'a. Ba zan iya cewa a'a ba. Saboda in dai ba ana wannan da kai ba, za a zo ana kashe al'ummar ka, ka koma gefe ka tsaya wai kai mataimakin gwamna.
Ah, to ai ba shi shi kaɗai bane.
Mataimakin gwamna.
Ai ba shi shi kaɗai bane, akwai Yariman Gobir, akwai Sanata Gobir.
Akwai Yariman da Sanata Gobir. Wallahi ni tsoron nake yi wallahi waɗannan shi la'anannun Fulanin in ba lawaɗi suke da su ba.
Kwama cala.
Wallahi ni
Ai wanda kaga mutanen nan sun saka a gaba akwai abin da suke amfana da shi.
Yawwa, shi nake tunani wallahi kullum hajja ina tunani. Kuma Allah ya sa wannan odin ya ji shi a kaina ni Ibrahim.
Ai magana ka ta fito, ta fita sosai, wannan magana taka. Ta fita sosai. Ka san shi wancan gwamnan da ya sauka ma shi ma dan haka ne, wannan din ma dan haka ne. Daman ai wannan Wancan ai yan iska ne.
To ai gwamnan Sokoto, ai to ai ku dakata ku ji, gwamnan Sokoto da isauka tsoho. Ai abin da yasa ya kawo gwamnan na yanzu, wancan gwamnan tsoho yana luwaɗi da gwamnan na yanzu. Wannan kowa ya sani.
Hajiya ta fitar da abin da nake so na faɗa sosai.
To ake kina wannan aka suke hasu ani ba na ku ba za ku magana ba, kuna dungu ba ku faɗi sunan abu ba.
Ina cikin mutane ne ai kan na kawo abin da ya baro baro. Shi yasa.
Eh, to shi tsohon gwamna ƙasar gumin ɗan luwaɗi ne. Kuma shi wannan gwamna na yanzu na Sokoto, gwamnan tsoho shi i ɗaure mara gindi domin yana luwaɗi da shi. Shi yasa i ɗaure mara gindi i zama gwamna. Wannan shine gaskiyar abu. To duk abin da aka ce suna yi ba mamaki. Allah ka tsarkake mu, abin da za mu ce kenan. Ibrahim, bismillah, ko ka samu matsalar
To shine ne ganin in ba haka ba, ban ga yadda za a yi a zo al'ummarka, tsatsanka, mawarinka, nan kake da ƙasarka, ka je kana mataimakin gwamna, a zo ana kashe al'ummarka, wallahi ƙarya ne.
Bakin Shi da aka ce har fira yake da turje, dan ca da har fira yake da turje.
Na rantse da Allah. Bai kamata wannan gurin bai riƙe wannan gwamna ya ci ubansa a wannan wajen. Bai kamata ya riƙe dan shegiya ba a cikin gidan gwamnati. Su yi bugayya da shi da shi.
Amma bai haka ba, sai bindigu bai yan uwansa su kare kansa. I tara yan uwansa i musu, i ce ku aya ku tara kanku, ku kare kanku, ina tare da ku.
Ku kare kanku.
Eh, za su samu ƙarfin gwiwa.
To shi yasa zargin da nake yi kenan, nake to waɗannan mutanen wallahi luwaɗi suke da waɗannan mutanen, waɗannan manyan da muke ganin na gabata nan, to ina ganin sun ba da kai bori ya hau. Tabbas waɗannan mutanen an aka yi bincike abin da sai ya tabbata haka. Tabbas waɗannan mutane a yi bincike da kyau, da wuya ba suna luwaɗi da su ba. Dan in ba haka ba, ka ba da kai bori ya hau, ta yaya za a wa al'ummar ka haka ka zura idanu? Saboda Allah ka tsaya ka zura idanu a wa al'ummar ka haka, a wa al'ummar ka raga-raga. Shege bako daga wata uwa duniya wanda bai san ma asalinsa ba, shege matsiyaci. Ka tsaya kana kallon sa ya zo ya ƙwace ma komai da ce ne kai wanda su ci wannan Mamman Bello wane ne zai yaka ba Muhammadu Bakir ba ne ya so zai yaka a Sokoto. Ya ce ni ba sai ka yake ni ba. Ya ce sarauta kake so, ga ka ga ita. Shi wannan Bello la'anan wannan dan gidan Fodiyon. Ai Muhammadu Bakir sunansa Muhammadu Bakir Bahaushe ne ai a Sokoton. Ya nuna cewa zai yaƙe, ce a'a kawai dai ni kaga bai bada goyon baya a kashe yan uwan shi ba. Ya ce sarauta kake so, to ka ci gaba da yi.
Amma ya yi asara. Ai sai a buga din ya mutu a garin yaƙi a karɓa sarauta ba a ɗauka idan ka musu ba.
A lokacin
Lusaran banza, lusaran wofi, shegu wanda ba sa son mutuwa. Shi yasa ake kashe su.
Hajiya, kin san farfaganda aka kin san farfaganda Fulani da farfaganda suka riƙa yi wa sarakuna Hausa fa. Wasu a wani nafsin ma wasu sarakunan fa kafin ma abin ya iso gunsu sun gudu sun bar gidan sarauta. Ana cewa ai sun ɗebo rundunoni sun yi wane ne wane ne. Abubuwan ya haɗu ne da farfaganda da munafunci da cin amana fa. Kuma gaskiya ma dai
Da rashin haɗin kai, kai. Kai, a'a, da rashin haɗin kai, wallahi da rashin haɗin kai. Jama'a, a yanzu fa ana ce muna da yawa. Yanzu inda za a ce za mu yi kukan kura miliyan 1 mu fito titi, wallahi ko ba komai a hannun mu miliyan 1 muka dukaki duk inda muka dafa fahimin share gurin. A kashe na kashewa. To amma ba za a fito ba. A ce mutum miliyan 1 i fito, na rantse da Allah zan yi jagoranci.
Hajiya, ina tsuma ma mutane fa. A dai ci gaba da tsuma masu
Ko?
Wallahi hajiya.
Wallahi ana tsumuwa fa.
Yanzu hajiya yanzu Gari yau gari nawa suka koma?
ana tsumuwa hajiya.
Kiritawa sun koma. Ta girke sun koma. Kin gane? Kiritawa sun koma. Ta girke sun koma. Tidibali sun koma.
To da kyau.
Magarau sun koma. Yanzu saura ina ga miki muna za ta koma garuruwan su, kowa na koma garuruwan su, ce duk abin da zai faru ya faru kawai.
Yau wato yayi.
Inda za su je.
To haka muke so.
To kin ga haka wannan abun hakin ga yayi.
To Allah ya sa mu ji haka a Zamfara ma da Katsina. A Katsina ma a Katsina ma gaskiya mun ji labari akwai waɗanda suka koma ƙauyukan suka yi ba ta kashi da Fulani gaba da gaba, har Fulanin ma suke cewa da Allah a zo a yi sulhu, suka ce ba za a yi sulhu ba. Su Hausawan suka ce wallahi ba za a yi sulhu ba. Suka ce kuma yanzu ma su Hausawan har ma gurin Fulanin suke kai musu hari, suna kai wa Fulanin hari da kansu. To kaga an fara samun galaba.
Yanzu a nan garinmu ne abba a koma ba, amma akwai abin da suke yi.
Kar ka faɗa.
Eh, ba zan faɗa ba. Ba zan faɗa garin namu ba wallahi.
Hajiya, ni roƙon da nake yi, wa'innan ƙauyukan da suka koma, hajiya, a samu lokaci a yi musu audio a zaburar da su wurin haɗa kai da tare da makami da zama cikin shiri.
Wannan kuma dole mu taimaka, mu ma dole mu taimaka musu.
Ya dole a taimaka, aika taimaka musu, mai taro mai sisi, aika taimaka musu gaskiya.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kwanaki akwai wani wanda ya
sun koma kawai su tashi.
Za su tashi.
Ba ma sai sun zo musu ba, kamar yadda wancan suke farautar su ma su tafi farautar su kawai.
Abin da za a yi kenan gaskiya.
Eh, akwai wani kwanaki na jin kamar ko dan Tudu Bala ne ya shigo gidan nan, kamar yana zama a Abuja. To tun nan kuma sake jin sunansa ba, bai sake shigowa ba. Kin san mutanen tsoro, kowane tsoro ya kawo a zuciyarsa yana sa. To menene zai faru? Wallahi babu abin da zai faru. Babu abin da zai faru, ƙarya ce kawai. Ƙarya ce kawai da mutane suke tsaya suna ganin wani abu zai faru. Wallahi babu abin da zai faru. Ƙarya ce kawai.
Ibrahim, abin da yake faruwa shine da Hausa ba su san me yasa ake kashe su ba, ba su san dalili ba. Kawai ana gaya musu wani ibtila'i ne. To amma wannan gwagwarmayar, kamar yadda nake cewa haji, abin yana tsumama fa, mutane suna fahimta.
A ana fahimta.
Da ba su san me yake faruwa ba, kawai wannan kisan yake biyowa baya. Kin ga wannan tasowar da suka yi maganar sulhu, wasu malamai su tafi su yi gangami su tafi gurinsu, ba ƙaramin alheri ba ne ga waɗanda suka bar ƙauyukansu. Ba ƙaramin alheri ba ne ga bahaushen da bai gane wannan abun. Kasan kowa da inda gabar da ake zuwa yake fahimtar yadda abun yake.
Haka.
Kamar mota ne, wannan zai sauka a nan, wannan zai in ya iso nan a nan zai sauka, haka tafiyan take. Wani da fara gwagwarmayar nan yake ganewa, wani sai an yi nisa ana ta tafe. To wallahi wannan sulhun da Musa Mushen Kura ce ya jagoranta ɗin nan, mu muke jin abin da muke ji.
Ko?
Shi a ajiya, shi yasa na ce miki abun fa yana tsumama fa. Matasa fa suna nan suna shirye-shirye wallahi.
To da kyau. To da kyau, kar ki faɗa.
Wallahi abin yana tsumama.
To da kyau. Wannan shine abin da zai ƙarfafa mu gaskiya, haka muke so mu ji. Yawwa.
Wallahi matasa suna nan suna abubuwan su ta ƙarƙashin ƙasa.
To amma kuma ina wannan Hausawa tsantsa, ya kamata mata a zaburar da mata, domin mace tana ba da gudunmawa a yaƙi. Jama'a, mu daina barin maza, mi ka fita yara, a samu yara a sa su a gefe, a samu wani a zauna, wata ta zauna a kusa da su. Idan aka fita ɗin nan, a fita maza da mata. Kin ga 'yan Sayawa ɗin nan da Fulani suka kashe musu mutum. Matan Sayawa ɗin ne suka kakkashe shanun Fulani, su kuma mazan suka fafari Fulani, he Fulani suka tafi gurin Hausawa a guje suke neman taimako. Sai Hausawa suka fafaro suka ce, "Ku fita shegu, ku fita." Hausawa suka koro su, Sayawa suka zo.
Sayawa na Bauchi ko?
Na Bauchi. Ba har ma su 'yan Sayawa ɗin suka yi min audio, suka yi min godiya ba, ai su suka manyan suka yi min godiya, suka ce mini Fulani sun tafi gurin Hausa suna neman taimako, Hausa sun koro su. To anan da suka koro su, Hausa su, eh wallahi Hausa suka koro su.
Ban ji ba.
A Na ɗora odiyon, na ɗora odiyon ai.
Ban ji ba.
Na ɗora odiyon.
Jiya kwata-kwata ban zo online ba. Abu ya yi kyau.
Shi ba Fulatani.
Aiki na kyau.
Eh, da Allah ya haƙuri ka sa mute, muna godiya. Da Allah ku sa mute jama'a. Recording muke. A shi ba Fulatani ne ya je shi gonar wani basai. Sai wani ɗan uwan basai ɗin sai ya ce, "Wannan fa gonar ɗan uwana ce, ka sa shanu suna ɓarna." Kawai da ita ba Fulatanin nan sai ya kashe wannan basai ɗin. To ɗaya basayin yana kusa ya doka waya, sai ya ce, "To ku zo, Bafulatani ya kashe mana ɗaya ɗan uwa." Aka zo aka yi cincirindo aka kamo Bafulatanin nan. Da yake munafukai ne, kan ya wannan an buga wa DPO. DPO ya zo ya karɓi wannan Bafulatani a hannun wa'annan Sayawa. Shi ko wannan basai da gatari a hannunsa da kukan kura, he ko ya datsa wa Bafulatanin nan aka, sai ko Bafulatani tija ya faɗi. A sume aka ɗauke shi aka kai shi asibiti. Aka kai shi asibiti bai san inda kansa yake ba. To an datsa kai, a dole ma dai zai ɗan kwanaki ya mutu, wannan tabbas ne. To su kuma wa'annan shanu nasu sun fi 200, matan Sayawa suka fito suka yi kan shanu ɗin nan. Su maza dama ba su kula shanu ba, matan ne suka fito suka hau kan shanu, suke dukan shanu, suke kashe shanu, sun kashe shanu ya fi 200. Su kuma mazan suka yi kan Fulanin a guje ratatata, suna duka Fulani suna guduwa, suna handa ɗin ba ne, handa ɗin ba ne, suna bin su a guje. He suka faɗa gurin Hausa suna kiran Hausa, "Ku zo ku taimaka mana." Hausa suka fito su ma suka ce, "Kun ci ubanku." Suka fafaro suka ce, "Ku fita shegu tsinannu 'yan ta'adda, ku kuka yi ta'addanci." Hausa suna fafaro su, Sayawa suna dukansu. To haka aka yi musu yaga yaga, sai da mataimakin gwamnan Bauchi izo da kyar da kyar ya kwantar da tarzomar. To shine he Sayawa suka ce, "To dole mu nemi lambar Hajiya mu mata godiya, domin wannan aikin na Hajiya ne." To shine sai yi min audio, audio ma yana guri na, na ma ɗora sha ɗaya daga cikin maganganun da ne a live da daddare a Kabuki.
To yau da daddare zan ƙoƙari in nemo odiyon wanda bai ji ba, domin na nemi izini, na ce wannan odiyon za ka ban izini na sa shi a dandali kowa iji, ya ce sa shi. To shine kuma sai na ɗora shi a dandali kowa iji shi a live. To amma tun da baki ji ba ke, zan yi ƙoƙari yau na nemo shi, domin ya yi nisa tun cikin san ina da odiyoyi da yawa wanda zai kashe aure zai ce hajiya yau na kashe aure, mai DNA za ce mun tafi DNA. Kin gane ko? To ina da odiyoyi da yawa, zan nemo shi in sa shi. To sayawa sai suka yi min magana suka ce hajiya muna godiya. Na ce me i faru? Suka ce ai Fulani sun kashe mana mutum, mu ma mun ɗauki fansa. DPO ne ma izo zai karɓi wannan ɗan ta'addan wanda ya kashe mana ɗan uwa, aka samu wani da gatari idatsa kan shege, nan take ifaɗi. To kuma matanmu su suka kula da dabbobi, suka kakkashe dabbobi sun fi 200. Mu kuma muka yi kan Fulanin, suna gudu suna ihu suna neman Hausawa da Allah ku sa mute, suna neman Hausawa su sa su kawo musu ɗauki. Hausawa suka fito a guje suka fafaro su, Hausawa suna bin su suna koro su, mu kuma muka karɓe su a gurin Hausawa, muka yi musu dukan tsiya, muka kashe na kashewa, muka suka dai abin da ya dace da su dai. To sai suke cewa wannan gudunmawa da Hausawa suka bamu, ki ce mun gode, mun gode hajiya. Ya ce ina cike da farin ciki, Hausawa sun canja, da da ne da mafaka za su ba su, amma yanzu sun taimaka mana, su suka koro su. To a gaskiya yau dai labari yana da daɗi, tunda dai yau na ji ƙauyuka wajen biyar Ibrahim ya ce sun koma, ke kuma kin ce akwai aiki a ƙar. To kenan abu yana kyau, alhamdulillah. Bismillah.
Gaskiya wannan labari hajiya, wannan ko ce wannan himma da sayawa suka yi ya burge ni, ya bani daɗi. Ba ki gama inda na ringa da guda na shewa ba, duk da ban iya guda ba. Saboda yanzu Hausawa suka tabbatar kenan su, eh wallahi da na guda ni kaɗai na. Yanzu Hausawa suka tabbatar za a haɗu, za a tafi da 'yan ƙasa, su 'yan ƙasa ne, su ma 'yan ƙasa, 'yan uwan juna ne da su da duk wani ɗan ƙasa. Wannan aiki yanzu aka fara gaskiya 'yar Allah. Kuma duk inda Bahaushe yake ya kamata ya koyi da abin da Hausawa Muro da suke nan jihar Bauchi suke tare da Siyawa suka yi. Duk inda Fulatin ya taɓa ɗan ƙasa, to ku goyi bayan ɗan ƙasan nan. Su ne 'yan uwanku, su ne naku, wanda inda ma za a yi gwajin ƙwayoyin halitta watakila kusancin mu ma zai zama na 'yan uwantaka ne.
Exactly. Tunda mu baƙar fata ai dangi ne.
Yawwa, dangi ne.
Fulani ko baƙi
Saboda haka wa'incan baƙi ne, 'ya'yan cire ne, matsiyata ne, kwarkwasa ne, mutane ne wa'inda sun rena kowa. Suna gani su ne suna da wayo, suna da dabara, wayonsu kawai na cutar da al'umma ne. Saboda haka duk inda Bahaushe kake, ka sa a ranka ɗan ƙasa indigenous shine ɗan uwanka. Baka da ɗan uwan da ya wuce shi, shi ɗan ƙasan nan musulmi ne, kirista ne, bai da addini, kai ko iblis ne, tunda bai cutar da kai ba. In dai ɗan ƙasa ne shine ɗan uwanka, ka fi kusa da shi.
Tabbas.
Gaskiya na ji daɗi.
Ai a Katsina ma, ai a Katsina ma biki ji ba, ƴaƴanmu a Katsina wanda suka gudu da ƙauyuka, wanda suka yadda aka yi sulhu sai aka mai da su bayi.
Na ji odiyon wallahi, na ji odiyon wannan.
To kin ga cin gaban da aka samu da suka dawo, kin ga ai abin da aka samu.
Ai hajiya na gaya miki nace akwai aiki a ƙasa, matasa suna nan suna aiki a ƙasa.
To da kyau, haka muke so.
Suna nan suna aiki a ƙasa.
Eh, muna neman dai ƴan uwanmu da suke ƙasashen waje.
Suna bibiyan abun.
Ƴan uwanmu da suke ƙasashen waje.
Abin da kika gaya musu suna kama.
Eh, ƴan uwanmu da suke ƙasashen waje, ku taimaka wa matasa. Ƴan uwanmu da kuke ƙasashen waje da kuma ƴan uwanmu na nan na Najeriya, a taimaka wa matasa, a taimaka wa matasa. Eh, ba kuɗi muke nema ba, abin da yafi kuɗi muke nema. A taimaka musu da makamai. Hafsan hafsoshi ya ce kowa ya nemi dabarun kare kai. Shugaban DSS ya ce kowa ya nemi makami a bahi lasin. To duk wanda yake da ƙarfi da Allah ya sai bindiga ɗaya ko biyu ibe matasan Hausawa. Don Allah duk wanda yake da dama ka sai bindiga kai mata lasin a doka. Mu ba za mu yi abin da wanda doka ba ta yarda da shi ba, a'a. Ka sai bindigu kai lasin ka ba ɗan sa kai. In ka ce a ina za ka same su, in ka zo live ɗinmu za mu haɗa ka da su 'yan garin, suna zuwa nan suna ƙar suna ji. In dai kana da niyyar taimako sai mu haɗa ka da shi ku tattauna, sai ka saya musu bindigu ɗaya ne biyu ne su taimaka su kare ƙabilarsu. Yawwa, a doka za mu yi, mu ba za mu yi abu a ɓoye ba. A'a, ka saya kai lasin, shugaban DSS ya ba da dama ka sai bindiga kai mata lasin ka kare kanka. Kuma a wannan hafsan hafsoshi ya fito ɓaro-ɓaro ya ce kowa ya nemi dabarun yadda zai kare kansa. To ƴan uwanmu na ƙasashen waje, duk inda kuke ƴan uwanmu na ƙasashen waje.
Ƙofa ta buɗe, gwamnatin Najeriya ta yadda a taimaka a kare Hausawa. Duk wanda yake Bahaushe ne iji muryata, ku taimako mana da makamai. In ba ku iya sayan makamai ba, a Najeriya akwai makamai. Ku zo ku saya a Najeriya, ai lasin abe 'yan sa kai su kare kansu. Muna neman taimako daga gurinku. Duk wanda zai ji, Allah, muna neman taimako. A taimako mana, a taimako ma 'ya'yanmu su kare kansu, su kare ƙauyukansu. Abin da muke so kenan. Muna godiya. In ji mun yi wannan magana ne ran 24 ga watan 8 shekara ta 2025. Mun tattauna ne a live da 'yan gwagwarmaya.